Rarara ya fayyace gaskiyar magana akan rigimarsu da Ganduje. Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fayyace gaskiyar magana akan hatsaniyar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tsakaninsa da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. To da dukkan alamu da shafukan sadarwa su ne suke ruruta wutar wannan rigima, domin kuwa yanzu Dauda Kahutu Rarara ya feɗe biri har wutsiya akan al'amarin. Abin da kuma dai ya fara haddasa wannan rigima shine wata waƙa da Rararan ya yi, wadda ake zargin cewa ya ci mutuncin Ganduje a ciki, inda tun daga wannan lokaci aka fara yama ɗiɗi da maganar. To yanzu dai Rarara ya fito ya faɗa cewa sam ba da Ganduje yake wannan maganar ba, kawai dai wasu ne suka fahimci waƙar tasa a haka, inda Rararan ya ce babu kuma yadda za ka yi da mutum akan fahimtarsa. Kuma fitaccen mawaƙin ya ƙara da cewa Ganduje tamkar uba yake a gurinsa, don haka babu yadda za a yi zage sa. Dauda dai ya yi wannan bayani ne a yayin da wakilin shafin DW Hausa ya tambaye shi dangane da wannan cakwakiya ta tsakaninsa da gwamna Ganduje.
Ake cewa kamar ka yi masa waƙa har ka faɗi wasu kalamai haka, shin wace waƙa ce ka ci mutuncin Ganduje?
A ni ban sani ba wallahi, wannan dai kai ka faɗa. Ni dai na yi waƙa APC ce a saman PDP lalle sai Kashim sai Ahmad Bola ba su ba. Wannan waƙa ce na yi, amma ka san duk lokacin da za ka yi waƙa siyasa, ni na gaya maka ba na maimaita ba. Waƙa ta akwai maganganu, wasu kalmomi da zan iya fito da su wanda wani ba zai fahimci abin da nake nufi ba, to kawai sai ya ɗauki wata kalma sai ya ɗora a kan shi. To wanda ya ɗora wannan ba za ka hana shi ba, don ba za ka dakatar da shi ba, saboda shi zuciya ta yadda wannan abin da wani ake ko da wani ake. Amma ni ba wallahi ba wani abu da na taɓa gwamna ko wani abu.
To sai dai mun so a ce Rararan ya yi magana akan wannan baitin nasa wanda shine ya fara haddasa cece-kucen, wato wanda yake cewa ka ce a cire sunana wannan naji, wanda a ƙarshen baitin yake cewa mu siyasar Tinubu ba sai da takarda ba. Kuma tabbas Rara ya yi wannan magana ne saboda sunansa da aka tsige a cikin masu tallata takarar Bola Ahmed Tinubu. Kuma dai kowa ya sani cewa a gaba ɗaya faɗin jihar Kano babu wanda ya isa ya sa a cire sunan Rara daga wannan rukuni in ba Ganduje ba, wanda hakan ya nuna cewa Rarara akan Ganduje ya yi wannan baiti. Dangane kuma da batun rushe gidan Rarara wanda ake ta yaɗawa a kafafen sadarwa, wanda har wasu ma suke faɗa cewa an rushe gidan. To Raran da ya yi ƙarin haske akan wannan al'amari, inda ya ce babu yadda za a yi Ganduje ya rushe masa gida saboda tamkar uba yake a gurinsa. Fitaccen mawaƙin siyasar ya ƙara da cewa ko da akan wayar wuta ta lantarki ya gina gida, babu yadda za a Ganduje ya rushe masa gidan.
To zan Ganduje ce zai rushe min gida, ya san inda zai gina min wani. To duk magana ce ta banza. Wannan ya ce an rushe Marara gida, wani ya ce an ce gobe za a rushe, an ce kaza. Babu, na san mai girma gwamna ba yanda za a yi.
Maganar rusau ɗin kai har yanzu an ce gidan naka ya bi ta magudanar, wato magudanar ruwa, hanyoyin ruwa ne haka, masu jita-jitar kamar a hukumance ba a tuntuɓe ka ba irin a shirya abin nan haka na rusau ɗin?
Ai gidana dai a jihar Kano ko me aka ce ko akan wayan nefa na yi shi. To na san Ganduje bai sa a rushe min gida ba.
Haka zalika fitaccen mawaƙin siyasar ya bayyana alaƙar da ke tsakaninsa da gwamna Ganduje, sannan kuma ya faɗi irin gudunmawar da ya ba wa gwamnan a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, inda ya ce bayan Murtala Sule Garo babu wanda ya ba wa Ganduje gudunmawa irinsa. Inda mawaƙin ya ce shi da Ganduje tamkar ɗa da uba ne, don haka alaƙar da ke tsakaninsu ba ƙarama ba ce, don haka idan ma wasu suna tunanin rushe alaƙar to su daina. Kuma dai Rara yana nufin cewa a cikin sabgar siyasa ta APC, Murtala Sule Garo shi kaɗai ne ya fi shi ba wa Ganduje gudunmawa a lokacin yaƙin neman zaɓe. To shi dai Sule Garo shi ne wanda yanzu aka tsayar a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar ta APC, inda Nasiru Yusuf Gawuna kuma shi ne ɗan takarar gwamnan.
Tsakanin ɗa da uba. Amma dai duk wanda yake waƙa ko yake taimaki Ganduje ko ya wani ƙoƙari, idan ka cire Murtala Sule Garo shine yayana kawai. Amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da ni a cikin tsarin Ganduje.
Rarara dai yana zargin cewa wasu mawaƙa ne kawai suke ƙoƙarin shiga tsakaninsa da Ganduje, inda ya aika musu zazzafan saƙo akan haka.
Rara ya ce shi ne garkuwar Ganduje, wato duk wani faɗa da ya taho akan Ganduje shi ne yake karewa, don haka ya ce idan aka kassara shi tamkar an kassara Ganduje ne.
Producer na takara.
Yanzu kana nufin cewa kamar ko wannan rusa gidan naka da ake yada jita-jita, kamar cikin mawaka ne kenan wasu suke cewa Ganduje zai rushe ma gida?
Eh, to ai yanzu abin ma ya bar me aka ce ya bar kan zargi. Tunda yanzu in ma ana so a rusa din ko kuma su suke so a rusa mawaƙa. Tunda akwai mawaka guda biyu waɗanda ba ma rusa gida suke magana ba. Ai magana gida a Kano ko a wannan ko fili, ai me aka ce baka san guda nawa ne da ni ba, kuma ban san nawa ne da ni ba. Ka gane? Dan kila wani ma yana haya a cikin gidana bai san na me aka ce bai san nawa ba ne, ko kuma wani makwacin gidana ne bai san gidana ba ne. Amma dai idan ka duba a ce mawaƙi ne zai ba da liket ko kuma yake neman liket, ina ne kadarar Rarara take mu je mu ce ma Ganduje ya rusa? Wannan mawaƙin kuma da inda mai aka ce yanzu idan na koma na ce zan yi dan takarar gwamna, shi baya nan. Ka gane? To amma dai ni abin da ke dubawa ne, wannan ya dubi abin da zai same abin da yake fuskanta. Kan shi ke sara da kan shi.
To wai to kai me kai masu, kai me kai musu?
Saboda ni dai Shi nike nima ni me aka ce nake neman ayat tambaya na wannan abin. Ni abin da yake bani tsoro ba wai a kaina ba, akan yan baya, dan ni duk wanda suke maganar haka sai dai ikon Allah kuma. Amma ni a gaba nake suna baya, kuma gaban da nisa. Tunda har sun san na yi wannan, na yi ƙoƙari na mallaki wannan kadarorin, to ko da sun ga wasu kadarorin ba su ga wasu ba.
Daga ƙarshe Dauda Kahutu Rararan ya ba da labarin cewa an taɓa rushe masa wani guri sau ɗaya, kuma shi ma ba gidan zama ba ne, guri ne da ya buɗe shi domin neman abinci, wato gurin buga ƙwallo da kuma sauran guraren motsa jiki a ciki. Inda fitaccen mawaƙin ya ba da labarin cewa sirikin gwamna shi ne ya mai wannan rashin mutunci, kuma shi ma sirikin gwamnan ya yi mai hakan ne ba don komai ba sai don kawai yana nema ya wulaƙanta shi a idon duniya. Inda Rararan ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan baƙin ciki da suka faru da shi a rayuwarsa. Ga dai bayanin Rararan na ƙarshe akan wannan al'amari.
Me aka ce a can baya sarkin gwamna ya rushe mun guri, amma dai ba gidana ba ne. Ya rushe mun guri wanda nake ginawa don ina yin dan gurin ƙwallo da jim haka da dan wani guri, dan dai gurin neman abinci ne haka na dan hada ina yi. Ya turo aka rushe, wanda raina ya ɓaci sosai, har a me aka ce a cikin abin da in an bani haƙuri nake faɗa har da shi, wanda shi sulkin gwamna ne. Ya kamata in ci arzikin abu ɗaya kafin ya rushe gidan da awa 1 ko awa 2. Na kira shi a waya na ce an gaya min ka ba da approval za a je a rushe gidana, da gaske ne? Da gini na kenan. Ya ce a'a. Ya ce a'a, ba haka ba ne. Na ce da Allah in haka ne ka bani dama in rushe da kaina, da ka rushe min ka karya min mutunci na. Amma duk da haka ya je ya rushe. Amma da aka yi magana da duk wannan turawa zai ce ai haƙuri. Na ga Murtala, Murtala ce to kai haƙuri, wannan ba a daidai ba, amma dai in Allah yarda za a ɗauki mataki. To na haƙura. Wannan hujjojin da ya bayar da kuma waɗanda suka zo suka yi me aka.